Masoyan Zainab mai agogo kuna ina? Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Mr. Bello wallafar Jamila Umar. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce soyayya ce mai cike da burgewa Bello da Anisa ke gudanarwa tsakaninsu, inda wani lokacin idan za shi makaranta da ita yake tafiya, sai ta zauna a ofis ɗinsa ta jira shi, da zarar ya gama sai su fito su wuce gida. Wani lokacin sai sun biya sun sayi abinci tukunna kafin su wuce, ko kuma su ci abincin a can restaurant ɗin. Muka ce ɗalibai da dama ganin irin soyayyar da ke gudana tsakanin Mr. Bello da matar shi, hakan yasa wasu suka sauke makaman yaƙin su, suka ce sun ma cire rai da shi, ganin baya ji baya gani sai akan matarsa kawai. A ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Cikin Anisa ya shiga wata na 9. Dada ta yi waya Muktar magana, ya kamata Bello ya maida Anisa can gida Borno ta haihu cikin 'yan uwanta da dangi, tunda haihuwar fari ce. Ya Muktar shi ya kira Bello ya yi mai maganar. Kai tsaye ya ce shi bai yarda ba, babu inda za ta haihuwa, a Kano za ta haihu. Sanin halin taurin kan Bello ya sa Dada bata bi ta kansa ba. Ta ce wa Anti Rahila ta shirya su je Kano su taho da Anisa. Bata yi mata musu ba, suka tafi Kano. Ita Anisa kwata-kwata ma bata san da maganar ba. Ta gare jiya da daddare Bello bai yi wani barcin kirki ba, lokaci bayan lokaci sai yayi ta tsaki shi shi kadai. Ba su yi mata bayanin komai ba, suka shiga haɗa mata kayanta. Wai tafiya za a yi da ita Abuja, gobe Malam Inuwa zai kai ta Borno, a can ne za ta haihu. Duk da ta ji daɗi, amma kuma sai ta ji ta damu, saboda ta fi kowa sanin halin mijinta. Balle ma kuma da ta ga kamar bai san da tafiyar ba. Idan ma ya sani to ba da yardarsa ba ne. Da ta ce za ta kira shi, da hana ta ta yi. Tana ji tana gani suka gama haɗa mata kaya kusan rabin kayanta. Sannan aka kwashi na haihuwar da suka taho da su daga Egypt, suka ta sakeyar Anisa cikin mota, haka tana kuka tana komai suka ɗauki hanya. Sai da suka yi nisa, Dare ta kira shi tana sanar da shi ta zo ta tafi da ni, gobe zan wuce Borno, a can zan haihu. Ban ji mai yace mata ba, amma daga yanayin na gane faɗa yake mata. Ta kashe wayarta bata biye masa ba, shi ko yana cikin ofis ɗinsa ne, da ta kira shi tana gaya mai abin da ya kusa sa shi rasa nutsuwarsa. Saboda ma an mai da shi sakarai, sai kawai a zo a tafi da ni ba tare da saninsa ba, kuma har da ni aka taru aka raina masa wayo, me yasa ban kira shi na gaya masa ba? Ransa ya yi mummunar ɓaci ranar. Su kansu ɗalibai sun gane an taɓo Mr. Bello, domin motsi kaɗan kai sai kaji ya ce out. Haka muka isa Abuja, ban saki raina ba. Tun muna mota nake ta kiransa ya ki ɗaga kirana, sai na haƙura na ƙyale shi. Sai da daddare na tura mai saƙo kamar haka: "Salam be love, my love, I'm so sorry, abin da ya faru ba laifina ba ne. Na so kiranka na gaya maka amma da ta hana ni. Ka sani ni ma ina cike da kewarka kamar yadda kake cike da kewata. Zuciyata ta cika da kuncin rashin ganinka a kusa da ni. Ina cikin kukan kewarka mijina." Haka na tura mai saƙon. Bayan ya tafi na kashe wayar na kwanta ina hawayen kewar mijina da tausayinsa. Shi ma a nasa ɓangaren haka ne, ko da ya yi fushi da ni haka ya dinga juye-juye saboda kewata. Saƙona kuwa ya karanta ya fi sau 10, shi ne ya ɗebe masa kewa har ya iya yin barci. Washe gari haka ya tashi duk baya jin daɗi, ko school ma kasa shiga yayi. Gaba ɗaya bai saba rayuwa babu ni ba, ya saba da komai nawa, sai yanzu kuma lokaci ɗaya a zo a rage masa jin daɗi. Kamar yadda Dada ta faɗa, washe gari aka ɗora min kayana cikin but ɗin mota, Malam Inuwa ya kai ni har Borno. Kafin mai isa ƙafafuna sun kumbura saboda zama. Mutanen gidanmu sun san da zuwa na, tunda Anti Rahila ta kira mama yana ta faɗa mata. Kafin mu iso ta gyara min cikin uwar ɗakinta inda zan sauka. Malam Inuwa ya so ya koma, sai ya Ali ya hana shi, sai da ya kwana washe gari sannan ya koma. Duk da ina cikin damuwar rashin mijina domin ya yi fushi da ni, ko na kira shi baya ɗauka, sai dai na tura mai saƙo, kuma ko ya karanta ba zai bani amsa ba. Duk na damu sosai, amma gani na cikin dangina yasa na saki jikina. Mama yana da Siya Ali ban san wanda ya fi wani kula da ni ba. Haka matan Siya Ali komai na ce suna rawar jiki su bani. Mama Falmata kuwa sai kawai ci, amma cikin ranta tana min addu'ar Allah ya sa na buɗe ido lafiya.
Sati na ɗaya da zuwa Borno, amma har lokacin Bello bai sauko ba. Abin ya fara damuna sosai, duk da cikin da ke jikina, amma sai na fara rama. Gashi ba a san masu juna biyu suna shiga tunani. Nan da nan kuwa sai ciwon kai mai zafi, sai da aka dangana da ni asibiti, na aka ce jini na ya hau, na kiyaye da tunani saboda zan iya samun matsala ni da abin da ke cikina. Na suka riƙe ni sai da na kwana na wuni, kana muka koma gida. Ranar ina zaune kan gadon mamayana ina shan mangwaro, sai ga kiran wayata, ina dubawa na ga Bilove ne. Duk da abin ya bani mamaki, ban yi saurin ɗauka ba. Na zuba mai ido, yana ta kira ban ɗaga ba, har sau uku ya kira kafin ya dakata da kira. Ni kuma ban ɗaga ba, domin a zahirin gaskiya ya gama ɓata min rai kuma ya bani mamaki. Ban taɓa zaton ko ma mai na yi wa Bilove ba zai iya yi min irin wannan hukuncin, balle kuma ya fi kowa sanin bani da laifi. Na gama shan mangwaro na kenan, sai ga Khadijan ya Ali ta kawo min wayar ya Ali, wai mijina na magana. Karɓa nai ina basarwa, bata tsaya ba ta fice ta bar ni. Ba ɗauki lokaci ba sai ga kiransa ya sake shigowa. Tana gab da tsinkewa na ɗaga, tunda na ɗauka ban yi magana ba, cikin sanyin muryarsa ya furta, "Wani tunani kika saka a ranki har yake neman taɓa min lafiyarki da abin da ke cikinki?" Ya faɗa cikin kaushin muryarsa. Ina jin abin da ya ce na saka mai kuka wiwi. Shiru yayi, bai ce min komai ba, har na gaji na yi shiru, na koma ina sharɓe hanci. Cikin muryar kuka na ce, "Har ma tambaya ta kake me ke damuna? Ina da wata damuwa ne da ta wuce taka? Ka manta da ni kwata-kwata, baka ɗaukar kirana kuma baka kirana?" Murmushi ya saki ya koma ya kwanta yana dafe ƙirjinsa. Cikin wata irin murya ya ce, "Laifi kika yi min, Ani." Cikin tura baki na ce, "Laifin me na yi maka kuma?" Ya ce, "Laifin kin tafi kin bar ni mana mai Ani, kin fi kowa sanin ba wanda na saba da shi sama da ke, amma baki damu ba, kika biye wa Dada ta raba ni da ke. Ya kike tsammanin ba zan damu ba? Ba na iya barci saboda kewarki. A kullum saƙonki nake ɗebe min kewa, amma jiya na ji ki shiru kuma na yi ta kiran wayar ki tana kashe. Na damu sosai, sai na kira ya Ali, shine yake ce min kina asibiti baki da lafiya, jininki ne ya hau. Na shiga damuwa sosai mai Ani, duk da kin ɓata min rai, amma na riga da na yafe miki, fata na zaki yafe min kuskure na nima." Ido na limshe ina jawo filan da ke kan gadon, na matse bisa ƙirjina ina faɗin, "Na kiwayen bayan ka sa bebin kama yayi kewarka." Cikin murmushi ya ce, "Zan zo an jima na lallashi kayana, babu ruwanki." Dariya na saki ina faɗin, "Ani ta yi kewar mijinta sosai." Cikin wani shauƙi ya gyara kwanciya yana faɗin, "Mr. Bello ma ya yi kewar matarsa sosai fiye da yadda ta yi kewarsa." Ƙasa na yi da ido kawai ina sauraron labarin irin kewata da ya yi. Ni ma nan na shiga bashi labarin kewarsa da na yi. Tuna muka manta da wani fushin juna muka shiga hirar soyayya, sai da muka ji kiran magariba sannan muka haƙura. Wayar ya Ali kuwa sai kira mutane suke yi, amma mun ki katsewa. Muna gama wayar na lallaɓa na tashi zuwa ɓangaren ya Ali. Tun kan na shiga na ci karo da ‘yarsa Samiha, na miƙa mata wayar na juyo ina dariya sanin halin masifar ya Ali. Bayan salar isha'i muka dasa daga inda muka tsaya, muna waya yana kicin yana dafa indomi, har ya gama ya ci muna magana, sai da zai shiga wanka muka haƙura. Bayan ya fito kuma ko da ya kira ni barci ya kwashe ni. Sai da safe na ga sakonsa yana min fatan alkhairi da fatan zan kwana lafiya. Murmushi na yi lokaci ɗaya ina sumbatar wayar kamar shi nake gani. Tunda muka shirya sai muka koma ba mu da aiki sai waya. Sai dai kuwa idan yana cikin class ne za mu haƙura. Ya ce min zai zo amma sai weekend. Ranar Juma'a tun da safe na tashi bana jin daɗin jikina, sai ban nuna wa kowa ba. Ganin dama na saba yin haka, ashe naƙuda nake ban sani ba, sai wani lokacin na ji marata ta ɗaure. Duk ban kawo komai ba, sanin na ji labarin haihuwa ba haka take ba. Siya Ali duk ba sa nan, sun tafi masallacin Juma'a. Na shiga toilet zan yi alwala, na durƙusa zan yi fitsari, na ji wani ruwa na biyo ni. Ƙoƙarin tashi na idan na duba amma na kasa saboda wata azaba da na ji ya kama ni. Ba san lokacin da na sa ihu ba saboda ji na yi kamar zan mutu. Mama yana nake kira kamar muryata za ta fashe. Ita da Falmata suka rugo zuwa cikin banɗakin mama yana. Suka saka kansu cikin banɗakin. Nan na saki nishi jin wani abu na shirin fitowa daga jikina. Dafa ƙasan banɗakin na yi ina kuka, zanin jikina kuwa tuni ya yaye saboda azaba. Ko kafin su ƙaraso kusa da ni na saki wani ƙwaƙƙwaran nishi ina faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mama, dan Allah ki duba min, kashi nake son na yi." Haka nake ta faɗa kafin na saki nishi da ƙarfi. Sai ga ɗa ya fito, mama yana ce ta saka hannu ta jawo shi tana faɗin, "Alhamdulillah, lallai kin gado Falmata, haka ta yi naƙudarki daga zuwa fitsari, sannu kin ji Anisa?"
Tsakar ban ɗakin na koma na kwanta ina mai da numfashi. Mama Yana ta miƙa wa Falmata yaron da ya cika wajen da kukansa, ita kuma ta yo kaina ta shiga matsa min ciki. Sai ga mabiya ta faɗo. Mama Yana ta shiga gyara ni, ita kuma Mama Falmata ta yanke cibiyar ta naɗe yaron cikin zani ta fita da shi. Nan da nan Mama Yana ta haɗa ruwa mai zafi ta yi min wanka. Ta kamo ni muka fito, ita kuma tuni Mama Falmata ta gaya wa su Khadija haihuwar. Suka saka ruwan zafi suka wanke jaririn nan tas, suka saka mai wasu kayan sanyi masu kyawu. Kankace kobo sun gama gyara mani da jariri na ƙato mai kama da ubansa sak. Sai da siya Ali suka dawo suka ganni kwance kan gadon Mama Yana ni da jariri na, bayan sun haɗa min fatan wake mai cike da kayan ciki da kunun tsamiya na daka. Kana na koma na kwanta, kowa sai mamakin naƙuda ta yake yi. Cikin lokaci kalilan wai na haihu kuma a gida. Ni na tura wa Bello text da cewa alhamdulillah Mr. Bello Muhammad Jikamshi yanzu ya zama uba. Ina turawa ko minti 10 ba a yi ba sai ga kiransa cikin rawar jiki yana faɗin ani wai da gaske kike? Ina dariya na kara mai kukan yaron wanda tun daga fitowarsa duniya na gane yana da rigima. Hawayen farin ciki ne suka kawo cikin idanuwansa, cikin murna yake faɗin masha Allah alhamdulillah. Allah na gode maka, barka da zuwa bakon duniya Muhammad Amin. Ya faɗa yana dariya cikin farin ciki. Ni ma murnar nake yi kankace kwabo haihuwata ta zagaye dangi da abokan arzika, waya kuwa har sai da na gaji da amsawa. Sai washe gari kana muka tafi asibiti aka duba ni da jaririna, aka tabbatar da komai lafiya, sannan muka dawo gida. Tuni ruwan nono na ya zo saboda mama Yana ba ta min wasa, abinci nake ci sosai. Dama gashi yaron akwai rigima ga kuma tsotso. Kwana 2 da haihuwar mu angon karni ya duro shi da takwaran jariri wato Ankul Aminu. Haka suka tasa yaron nan a gaba suna kallo. Ni kuwa a gaban sa Anti Nafi da matan siya Ali. Bello ya rungume ni tsam yana juyi da ni, ni ce ma na ji kunya, amma shi ko a jikinsa sai wajen la'asar sannan suka tafi domin tafiyar jirgi ce. Su Dada kuwa kwana 5 da haihuwa suka duro Borno ita da Anti Rahila da nike-niken kayan da Bello ya yi min wajen akwati 2 na fitar suna. Da kuma raguna guda 2 tare da ya Muktar suka zo ya yi min barka ya bi jirgi ya koma. Abin mamaki ana yi gobe suna Bila Kaita da Salamatu Jibiya suka iso, ba su da zuwa ba sai ga Ammi da Raihana da Anta Aisha. Na daka tsalle muka rungume juna da Raihana saboda murna, nan muka haɗe da Sana. Su ma sun zo tare da Hantiya Gana. ‘Yan uwana ba ƙaramin kara suka yi min ba. Komai na abin da za a ci sun hana ya Muktar da Bello su aiko komai. Duk sun ɗauki ɗawainiya, ashe raguna 5 aka yanka wa Muhammad Amin, 2 na wajen ya Muktar, 2 na wajen mijina, ɗaya kuma na wajen ya Ali. Hakika farin cikin da na tsinci kaina baya iya ɓoyuwa, saboda yadda na zama zara a cikin wata. Na shiga na fita a cikin kaya na alfarma, wuya na zinare ne na kyalle, na samu kyaututtukan kuɗi daga wajen 'yan uwana sosai domin sun yi min kara kuma sun nuna ni ɗin auta nake gare su. Daga ɓangaren gidan sa Abba Kabiru kuwa babu wanda ya zo, ko matar Hashim ma bata zo ba saboda jikin Abba Kabiru da ya ki daɗi, an mai da shi gida ana ci gaba da jinyarsa, komai ya ƙare, sai haƙuri kawai da rayuwa, sai dai kuma sun kira ni ta waya suka yi min barka. Abin mamaki har da Zubaida a cikin masu kira na, abin dai gwanin ban tausayi. Mama Sahura ma ta kira ni ta yi min barka, su ma babu komai. Inna Rukayya ce da ke Kano take ɗan taimakon su. Ita ma ba shi ne da ita ba, ƙarfin hali kawai take yi, ga su Hamdiya da ke hannunta komai nasu ita ce. An yi suna lafiya kuma an tashi lafiya, hatta da matar Sani sai da ta zo ta kwana ɗaya. Washe gari ta tafi Maiduguri, bi kai ta kuwa Ankul Aminu suka bi. Tun safe ya zo daga Legas, haka ya ce su tafi tare kawai, yana ta mamakin girman su bi kai ta. Wai yana musu tsiya sun zama 'yan mata, har da Ammi da Raihana dama ya zo don ya tafi da su ne, da za su tafi na yi ta yi musu godiya sosai, na ba su nama da sauran abubuwan suna. Hatta Anti Nafi da ba ma shiri yanzu mugun mutunci muke yi da ita, saboda tunda na gane halinta na ci maganin zama da ita. Duk abin da ta ce da shi muka yi amfani, mun nuna mata ita ce babba da mu. Abin ya yi mata daɗi sosai, ta saki jiki ana ta harka kamar ba ita ba. Wajen sati 2 sa'an Rahila suka yi kafin su koma Abuja ita da Dada da Sahibba. Tsakaninsu da Anta Aisha kwanaki 3 ne. Ita ma ta sha gida, Anti Gana kuma kwana 5 ta yi ta koma. Sai ta bar sana'a nan muna tare da ita. Anti Nafi kuma dama 'yar kusa ce, kwananta 5 ne ita ma ta koma. Gida ya watse daga ni sai sana, mama Yana ce ke ta ƙoƙari a kaina, ita ke mun wanka. Khadija matar ya Ali kuma ta yi wa min.
Mama Falmata kuma ita ke kula da ni ta ɓangaren abinci. Ta dama min kunun kanwa na sha, ta haɗa min ti na sha mai kauri, ba su bari na da yunwa ko kaɗan, shi yasa ruwan nono ke zuwa sosai. Kafin mu rufe sati 3, Muhammad Amin ya yi ƙato da shi sosai, saboda yana samun dukkan kulawa ta kowane ɓangare. Haka na ci gaba da jegona a gida. Hakika duk iyayena suna ƙoƙari a kaina sosai. Kafin mu yi 40, daga ni har Muhammad Amin mun canja, mun yi ƙiba sosai. Barin ma ni ashe zan yi ƙiba. Duk rashin ƙiba ta na zama 'yar lukuta yanzu. Jikina ya murje kamar ba ni ba. Duka duka sau uku Bello ya zo ya gan mu. Sai dai ko da yaushe muna tare a waya, saboda aiki ya yi masa yawa, kuma ya sanar da ni zai bani wani mamaki ne, akwai shirye-shiryen da yake yi mana. Ban damu ba, sanin komai mijina zai shirya mana to mai kyau ne kuma na musamman ne a gare ni. Bangaren kayan gyara kuwa babu abin da zan ce da mama Yana sai godiya, domin bata bar ni haka ba, ko da yaushe cikin saka ni take na shiga ruwan zafi wanda aka dafa da bagaruwa. Magungunan mata na tsari ne wanda addini ya yarda da shi, duk ina amfani da su. Anti Nafi kuwa da kanta ta haɗo min gumbar haɗi mai kyau da turaren humra mai saka ƙamshin daɗi, haɗi da haɗin kaza. Ban kuma taɓa zaton za ta yi min haka ba, shi yasa da Sana ta tashi komawa gida, na haɗa mata kaya sosai da kuɗi, na ce ta kai wa Anti Nafi kuma ta gaya mata idan Bello ya zo tafiya da ni, ko kafin ya zo ma zan zo na yi mata kwana 2. Ta ji daɗi sosai, hakan yasa ta kira ni a waya tana mun godiya, ni ma na ji daɗi sosai. Na yarda Anti Nafi ta yarda da komai, ta kuma fahimci Allah ne kaɗai ke yi. Ranar da muka yi 40 da haihuwa, na gaya wa Bello zan ɗan yawata gidajen yayyena kafin na dawo. Bai hana ni ba, ya ce na je, amma nan da sati ɗaya zai zo ya tafi da ni. Maiduguri na fara zuwa gidan Anti Nafi, wacce ta ji daɗin zuwan nawa sosai. Kwana 2 na yi mata ta dinga rawar jiki a kaina daga ni har Muhammad Amin. Haka za ta yi masa wanka, ta shirya shi, ta goya shi tsaf. Kafin mu tafi sai da ta ƙara haɗa min wasu magungunan ƙarin ni'imar wanda zan koma Kano da su. Daga gidanta Sana ta raka ni Ibadan, gidan Antiya Gana, ita ma na yi mata kwana 3, kamar kar mu dawo saboda kewa. Ashe haka yan uwa ke da daɗi, duk da ina bala'in son mijina kuma ina kewarsa, hakan bai sa na ji ina ɗokin komawa ba. Ya Ali da ya Sunusi suka yi ta shirye-shiryen komawa ta Kano, da satin ya ƙare Bello bai zo ba, bai samu lokaci ba. Ganin haka yasa ba tare da jiran komai ba, ya kira Anti Nafi ya ce ta zo ta raka ni na koma, zaman ai ya isa ka. Washe gare kuwa har ƙofar gida ya Ali ya samar mana shatar mota aka zuba duka kayana a ciki. Da zan tafi haka na rungume Mama Falmata da Mama Yana ina kuka. Matan ya Ali su kansu sun shiga kewa, barin ma Muhammad Amin da kowa ya saba da shi, yaro ne mai shiga rai. Har motar mu ta tashi ina ta koke-koken rabuwa da gida. Anti Nafi tana ta yi min dariya. Ba Kano muka fara zuwa ba, Abuja muka nufa. Sai kawai ganin mu suka yi kwatsam kamar daga sama. Malam Inuwa na shiga da kaya. Murna wajen sa Anti Rahila kamar me, kar ma da ta ji labari, haka ta ɗauki Muhammad Amin tana masa rawa. Ni kuwa ina gefe duk bana jin daɗi, kewar Borno ta ki bari na. Ko da wasa ban gaya wa Bello mun taho ba. Ko da muna Abuja a daren ranar da muka iso ban gaya masa ba. Yana ta ƙoƙarin gaya min insha Allahu yana tafe, wasu abubuwa ne kawai suka riƙe shi. Da daddare ya Muktar ya dawo, shi ma ya yi murna sosai da zuwan mu. Ya ɗauki Muhammad Amin ya cilla shi sama. Hibba da Junior suna faɗan wai su ma sai an ɗauke su. Hibba tana iya ɗaukansa da ƙyar, Junior kuwa sai dai su faɗi. Tunda shi ma Muhammad Amin ɗin ya samu nono mai kyau sai mallaka ƙibarsa yake yi. Kwana ɗaya muka yi Abuja, washe gari Malam Inuwa ya kwashe ni da Anti Nafi da Anti Rahila zuwa Kano. Tun safe muka tafi, ko da muka isa Salihu mai gadi na ta murna har ya ɗauki Muhammad Amin ya saka masa albarka. Ko da muka shiga cikin gidan gaba ɗaya an sauya komai na gidan, kama daga falon farko zuwa falon mu da ɗakunan barcin mu. Ashe mamakin da yake cewa zai bani kenan, na ji daɗi sosai yadda mijina ya shirya dawowata. Duk da gidan bai yi wani datti ba, haka sa Anti Rahila suka zage suka ƙara gyara ko'ina, suka tsaftace kicin tunda Anti Aisha ma ta zo. Muna zuwa suka yi mata waya. Sai bayan la'asar sannan suka yi shirin komawa Abuja, washe gari ita kuma Anti Nafi ta koma Maiduguri. Na yi na yi su bari Bello ya dawo amma suka ƙi saboda wai za su yi dare, duk da cewa uban gayyar bai san da labarin dawowata ba. Dan ban yadda na gaya masa ba, har harabar gidan na raka su ina ɗauke da Muhammad Amin ina ɗaga masa hannu, har Malam Inuwa ya fice da su daga harabar gidan, sai gashi ina ƙwalla. Allah sarki.
Duk duniya baka da kamar 'yan uwanka, ko me kuwa namiji ke baka na daɗi baka isa ka maye gurbinsu da shi ba. Daga nan gidan Anta Aisha suka biya, basu wani jima ba suka ajiye ta suka juya. Daga nan suka biya suka gaida Ammi a tsatsaye, shi ma suka iske Raihana bata nan, tuni ta koma makaranta. Sai dai sun tarar da Uncle Aminu a gida, da yake bayan tafiyar Raihana makaranta sun samo mai kula da Ammi tunda ba lafiya bane da ita. Daga nan ne suka ɗauki hanyar Abuja. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta